Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri kai muku. Jirgin nan aka ce a cikin duka duniya a yanzu dai shine jirgin da ya fi kowane jirgi sécurité. Shine jirgin da kowane missile aka harba mai bata tadda shi, yana da system da yake maidawa. Shine jirgin da ko me aka yi radar kinka baya ganin shi, gudun shi baka ganin shi. Jirgi ne an yi shi musamman don ya tashi da shugaban ƙasar Amurka ya kai shi duk inda yake so lafiya, har ma cikin lokacin yaƙi. Jirgi ne suka ce wanda in ya huce ko kuma in yana wuri aka tada bomb nuclear ba ta taɓa shi ba, za ta shiga cikin shi ba, zai iya tashi ya gudu da shugaban ƙasa. Duka wannan ƙarya ne. Trump da ya sauka da jirgin nan a Turkiya, da ya ji tsoron barazanar Iran, a cikin motar abinci ya gudu ya bar Turkiya. Ku zo mu samu dalla-dalla wannan abun da sauran labarunmu. A watan da ya huce da aka yi taron NATO, taron ƙasashen NATO a Turkiya, Trump ya tahi matsayin su Amurka ƙasa ce mai muhimmanci ga ƙarfin NATO. Bidiyo ya hito daga ɗan jaridan ƙasar Amurka, ba wai daga wasu ƙasashe daban ba, ɗan jaridan ƙasar Amurka wanda yana cikin tawagan Trump da suka sauka Turkiya. Ya ce kamar yadda kuka gani a wannan bidiyon, jirgin shugaban ƙasar Amurka sunan shi Air Force One, kuma wannan bayanan da na gaya muku bayanan jirgin ne, haka aka ce mana, haka aka yaudari duniya da wannan bayanan. Da Trump, kamar yadda kuke gani, da ya shiga Air Force One, to sai ya huta ta baya. A cikin akwai mota da suke kiranta catering truck, mota ce wanda za ta ɗauko abinci. In kun hau jirgi ana ba masu tafiya abinci. To motan da take kawo abinci a cikin jirgin nan daga baya take sayo abincin. Trump da ya shiga wannan jirgin sai ya hita ya shiga cikin wannan motan, aka hidda shi a ɓoye, aka ɗora shi wani jirgi daban na sojawa a ɓoye ya gudu ya bar Turkiya. Wai dan sun ji ƙinshi cewa Iran zata nemi rayuwan shi a wannan wurin ka aje a harbi jirgin shi. Sai mu yi tunanin wannan film na Hollywood. Jirgin da ya fi kowane jirgi tsaro a duniya, me shi ya ji tsoron hawan shi, ya hau wani jirgi daban a ɓoye a cikin mota abinci. Ku diba fa 'yan uwa, ci gaban ƙasashen nan Amurka da Turawa a film da ake mana da yawa yaudara ne, ƙarya ne. Sun ci gaban mu wannan da gaske ne, suna da ƙarfin su wannan da gaske ne. Amma wannan yaƙi na Iran ya bayyana ma duniya gaba ɗaya na cewa ƙarya mutanen nan suke da technology su, ba gaskiya ba ne, ba duka abin da suka faɗi ba ne gaskiya. Ƙarfin sojin da ake cewa Amurka tana da tahi kowace ƙasa ƙarfi, za ta gama da kowace ƙasa, Iran ta nuna mana na cewa ƙarya ne. Iran gashi nan yanzu ita ce take nasara, har ma Amurka kayan yaƙi sun fara ƙare musu. Ku diba fa 'yan uwa ƙarhin da ake lokacin da ya kamata mu yanzu cikin wannan hayaniyan mu zaburta ƙasashen mu, mu ma mu yi aiki da ƙwaƙwalwar matasan mu, mu kula da su, suna nan bayan Allah, suna iya ƙirƙiro sababbin abubuwa a cikin ƙasar mu Nijar, amma sun rasa wanda zai kula da su, ya yi finansan abun ya kama musu. Muke fatan hukuma a diba matasa da yawa suna nan, suna da ilimi, suna iya ƙirƙiro abubuwa, mu fara da su kuma a ci gaba da kai su makarantu don su ci gaba da ilimi ko a cikin ƙasarmu ko a wajen, don mu ma bayan wasu 'yan shekaru ya zamanto cewa musamman ma wurin tsaro da technology muna da namu na kanmu daga matasanmu da kansu. Har yanzu cikin bayanin yaƙin Iran da wayannan ƙasashen na Yahudawa, Iran ta ce ita da tattaunawa da Trump babu ita, ta ƙare. Suka ce su in za su zamna su tattauna da ƙasar Amurka sai bayan hukuncin Trump. Hukuncin Trump zai ƙare 2029, janvier 2029 kenan, nan da shekara 2. Sannan kuma suka ce Hormuz kin ma za su rihe ta har sai bayan Trump. Ku diba nasarar da Iran take fa, wala in kama kanka mutunci, ka yi aiki da amfani kanka. Ni ban san ya ne zan faɗi wannan abun ba, amma darasi ne mai muhimmanci ya kamata ƙasashenmu na Afirka mu ɗoka, mu fara yanzu. Kan mu ga cewa a baya muke, haka ne a baya muke, amma mu fara yanzu kula da ilimin matasanmu, mu aika su suna karatun technology. Bayan shekara 4 ko 5 in sun gama da jami'o'in da suke, su zo su kama mana a ƙasashenmu don mu kare ƙasarmu. Shine kaɗai mafita. Dogaro ga wata ƙasa ko muke alaƙan ku yau Ba ku sani gobe ba me zai faru. To mu yi aiki kenan da kanmu, mu dogara da kanmu don mu bunƙasa ƙasarmu, don mu kare ƙasarmu, kuma dogaro da matasa na ƙasa kullum ci gaba ne, amfani ne ga ƙasa. A ƙarshe, wani abu mai mahimmanci na tarihi wanda muke mamakin kullum General Tchiani kamar yana damun mu da tarihi. To ku diba ku ga wani darasi na tarihi. Iran ta ce duka mujirmancin da Trump ya da ƙasar Amurka suka yi na kisa a wannan yaƙin, sun aje takardu, sun aje bidiyoyika, za su kai ma duka wurare na duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya da sauransu, kuma suka ce za su koya ma matasansu da yaransu a cikin Iran har duniya ta tashi. Suka ce za su koya musu don su san wane ne maƙiyinsu na farko. Kenan har duniya ta tashi, in Iran ta ci gaba da wannan system kin, kullum matasa da yaran Iran za su yi aiki don su kare ƙasansu, kuma ba za su taɓa yarda ba, ko da Amurkan ko da Turawan da suka kama mata. Amfanin cewa ka san tarihinka, ka riƙe tarihinka, musamman ma tarihin maƙiyinka. Idan ka riƙe shi, ba za ka bari gobe ya dawo ya yaudare ka ba. Allah ya sa mu gane wannan nukutan ta tarihi ma musamman, kuma mu ba tarihin mu amfani, kuma da fatan kwamiti wanda General Tchiani ya kafa don ya hiddo mana tarihin Nijar namu wanda 'yan Nijar ne suka rubuta, muna fatan nan ba da jimawa ba zan mu gani ƙarshen aikin su don a fara koya ma matasanmu a cikin ƙasa tarihi namu na gaske, kuma mu san wanda suka zalunce mu da wanda suka cuce mu da wanda suka kama mana don mu gyara gaba insha Allah. Sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.